Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi Sha Kallo, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. Amma sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji tunda aka halicci duniya ba wanda ya taɓa tsarewa mutuwa. Ka sani kai ma wata rana zaka mutu, wa ya sani ma ko ka riske ajalinmu tare, kana kashe ni kai ma kwananka ya ƙare ka bi ni, ko ba komai ni alhakina ya rataya ne a wuyanka, in kuma kai nisan kwana ka sani wata rana sai ka ga ishara. Hafizu ya bushe da dariya har da ƙwarewa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel sai kun ji da danƙari mai karatu da ƙaddamar matasa biyu Hafizu da Gwaska suka haƙa rami gefen bishiyar da Hadiza take a ɗaure a sandare, sai suka miƙe a tare, sa'annan suka ɗan yi tattaki zuwa inda take. Gwaska rinƙa riƙe hannunsa yana tsaye yana kallon Hafizu da yake kici-kicin kwantar da Hadiza cikin bishiyar, shi yanzu daga shi sai keɓe musamman saboda haka. Da Hadiza ya haɗa kwance sai Gwaska ya jefar da digar da take hannunsa gefe guda, ya haɗa kafaɗun Hadiza waje guda, ya kama Hafizu ya kama kanta, suka ɗaga kai suka nufi kai ta kabari da suka haƙa mata. Kinga ya rage su ƙarasa sai Hafizu ya sake ta ta faɗo ƙasa tim. Gwaska yana riƙe da ƙaton ƙafafun Hadiza ya haɗa gumi, ya kalli Hafizu cike da ɓacin rai ya ce, "Lafiya Hafizu?" Hafizu ya kalle sandal-sandal hannayen Hadiza da ke baje a ƙasa, sannan ya ɗaga kansa ya kalli Gwaska. "Baka jin motsin ƙatuwar wani abu daga hannunta ba?" "Eh, kamar na ji." Hafizu ya ƙaƙalo murmushi. "Saƙo ne na bata kaje, tsabar ta raina ni." Gwaska ya kalle ido cikin ido tare da mamaki ya ce, "Saƙo ne kuma me Hafizu?" Hafizu ya juya ya kalli zuwa ƙarƙashin bishiyar ɗorawar. "Saƙon babban goro na bata da magogin ƙarfe ta kaiwa kakata." Mr. Gwaska ya tsaki a lokacin da Hafizu ya koma baya yana neman goron da kuma magogin ƙarfen da Hadiza ta kaiwa kakarsu. Dab da jikin bishiyar ya hange su yayi murmushi, kana ya sa hannu ya ɗauka, sannan ya dawo da baya. Matasa biyu suka jefa Hadiza cikin rami. Amma kafin su turbuɗe ta da ƙasa da ke bakin ramin, sai da Hafizu ya kuma sa mata goro da magogin ƙarfen a hannu, kana ya ce cikin muryar dariya, "A sauka lafiya Hadiza, in kin je ki gaishe da kaka, kuma kar ki manta ki karɓi goron ta na baki." Gwaska kamar ya kashe Hafizu don haushi. Wai kanka da ɗaya kuwa? A gidan uban wa ka taɓa ganin an bawa mutum saƙon zuwa barzahu? A gidan ubanka. To masu sauraro dai ku ci gaba, muna nan tafe mu ji ya zata kaya. Rugar Baffa Umaru. Rugar Baffa Umaru. Mintuna 30 bayan ɓacewar Hafizu daga saman tuntuɓen, wani dattijon sanye da gurfan malafa a kansa mai tarin furfura kamar wanda yayi ɓarin nono, rigar ƴar shara da wando da na shuɗi, ya haɗa toyobo a jikinsa baƙi sau ciki da robar jako kasha 100 a ƙafa, fatan a saƙale kafaɗarsa, jallon ruwa a riƙe a hannunsa ya hagu, sannan tsawon wani matashin bafulatani kyakkyawan sanye da gajeren wando da ƴar sha baba na balaga da za a gan shekaru 25 baya na biye da shi. Tun bayan da suka fita daga gidansu ya nisa da tafiyarsa, hadari ya soma haɗuwa, ba su damar wannan baƙo yana burinsa kawai su isa gonar da wuri. Tsawon lokaci suna tafe, dattijo ya zaro idonsa cikin aljihun rigarsa, ya ciro wata tasbaha ya fara janya bi da bi tare da motsa baki. Haka ya ga marigayi babansa yana yi, don haka shima yake yi, don ya cewa a zahiri yana jin tasbaha tare da motsa baki kamar yana shan lemon tsami, amma a baki ba abin yake cewa. Matashin da ke biye da shi ya ci gaba da haɗa girmansa tare da bin waƙar Balarabe Haruna Aji yana rangwaɗa da girgiza kai. Abun.
Abunsa da suka yi nisa da tafiyarsa a samun tsaunin. Matashin bai yi aune ba sai ganin dattijon ya dawo da baya ya ƙanƙame shi tare da masa nuni da yatsansa da yake rawa akan ya kalli gabansa ya ga abunda ke faruwa.
Matashin ya kasa gane tsaga tana girgiza. Wani kawunsa ya taɓa ce da shi a lokacin da aka binne mutum da ransa ƙasa zata tsage yayin da yake numfashi, amma ba zai iya wani yunƙuri na fita da kansa ba. Don haka abu da farko da ya fara zuwa ransa shine mutum ne a binne a ƙarƙashin ƙasa. Matashin yayi murmushi, ko kaɗan bai tsorata ba saboda tun yana yaro ba tsoro a cikin ɗabi'ar halinsa. Abu ɗaya yake tsoro, rayuwar fatalwa. Ita ma yana tsoronta ne saboda tun a sa'ad da yana kan ganiyar ƙuruciyarsa wata gwaggonsa ta taɓa ce masa fatalwa idan ta zo mutum ko jinya take su koma lahira tare. Baya son mutuwa ba tare da ya auri budurwarsa Inna Wura da aka shirya musu aure kakar bana ba. Haka ne yasa yake tsoron fatalwa fiye da komai a rayuwarsa. Abinda bai sani ba shine mutuwa kwanansa ya ƙare ko yanzu ko anjima, ko fatalwa ce zata zo ta janye shi zuwa barzahu ba tare da shirya ba. Za a zo a ɗauke sa ba tare da yayi sallar shekarun jiya ba, ta jiya ga kuma ta yau ba, ba tare da burinsa na auren Inna Wura ya cika ba.
Bai daina murmushi ba yasa hannu ya ɓamɓare dattijon wanda yake maƙarƙashe daga jikinsa, ya ɗauko fatanyar da ke saƙale a ƙafarsa ya fara takawa da nufin zuwa inda ƙasar take girgiza. Ya tafi ya bar dattijon yana ta kiran sunan uwarsa da ubansa da suka riga mu gidan gaskiya akan su kawo masa ɗauki, yana ta sumbatar ɗumauta. A lokacin da ya ƙarasa wajen sai ya ji ajiyar fatanyar
Da gurminsa a gefe guda. A lokacin ne kuma wani santalelen hannu ya barbaɗo waje ta ɗaya daga cikin tsagar ƙasar. Yana murmushi ya sa hannu ya kama tsawawan hannun kamar wanda ya riga wayar wutar lantarki. Haka ya sake hannun kana ya waiga suka ido huɗu da dattijon. Matashin yayi murmushi, "Wallahi Baffa, hannun nan shanye kamar ƙanƙara, ga laushi kamar bargo mai yanke-yanken." Baffa ya ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali wanda har kuka ya fi shi kyau. Shi gaba ɗaya taɓa hannu mai laushi Buba, amma kada ka nemi taimako idan hannun ya ja ka koma cikin rami.
Bai jira Baffa ya ce masa komai ba ya juya da baya zai koma ciki ya fesa zuwa gonar saboda ko ya je ma fargabar abinda ya gani ba zai bar shi yayi abin arziki ba akan yammacin da suka shirya zuwa. Juya ya koma gida ba tare da ya hana Baffa aikin da yake shirin yi na haƙo halittar da ke binne a cikin rami ba. Bai yi yunƙurin hana shi ba saboda ko ya hana shi ba zai hannu ba saboda masifar taurin kansa kamar shaiɗan. Da Baffansa ya ɓacin rai sai ya tafi ya bar haƙa ramin a hankali yana janyo ƙasar waje. Bayan ya yaƙa mai ƙarfin zurfi sai ya ji ya tsagaita abun mai laushi tare da jan amo kamar na numfashi kamar motsi. Haka ne yasa Buba ya cigaba da haƙar amma a hankali har ya cimma wata santaleliyar gangar jikin da ke fidda numfashi sama-sama. A gefenta wasu goro ne guda uku da magogin ƙarfe. Ya sa hannu ya ɗauko ɗaya daga cikin ƙwandala-ƙwandalan goron guda uku kana ya zuba musu ido kamar mai nazarin wani abu daga gare su. Bayan wani lokaci Buba ya fashe da dariya kana ya sa kafatanin ƙarfen haƙoransa ya ɓangari ɗaya daga cikin goron. Farin goro ɗan usuli kenan, goron kabari, duk wanda bai ci ka ba baya bar daɗi. Ya sa hannunsa cikin ramin hankali ya kankaro ƙanƙarar jikin da ya ci karo da ita ya ciro ta sai shimfiɗe a ƙasa. Ya ɗau tsawon lokaci yana nazarin halittar, bai fahimci komai game da ita ba saboda ƙasa ta rufe fuskarta ko'ina na jikinta in banda ƙoƙon hancinta. Ya sunkuya ya cicciɓo ta ya aza ta a kafaɗarsa, sa'an nan a karo na biyu ya sake sunkuyawa ya ɗauko gurminsa da fatanyar baffansa ya kama hanyar dawowa gida.
A lokacin da ya fara tafiya lokacin ne ruwan sama ya fara sauka, ruwan da ya wanke fuskar da sauran sashen jikinta wanda ke a wajen Buba ya ɗaga kansa yayi tozali da kyakkyawar fuska, ya tsaya turus kamar an saka masa waigi, ya cigaba da kallon fuskar kafin daga bisani ya sako kallon nasa kan hannuwanta yana kallon tsantsar fatar mai kama taɓa ya taɓa jini ya fito. Bai san sa'ad da yayi busasshen murmushi ba ya ce, "Allah ka kai da damo ga harawa, aradu ko ba'a sha ba yayi ɓarna." Ya cigaba da tafiyarsa, ruwan sama na sauka a kansu. Kansa da kuma kyakkyawar halittar da ke saƙale a kafaɗarsa. A haka dai har ya ƙaraso gurin wacce ta ƙunshe da bukkuwa uku a jere, ya yalwata filin da ke gaban bukkar share tamkar ko tsinke a gaba kaɗan bishiyar tsamiya ce inda nan da garken shanunsu yake. Ya shiga da ita bukkarsa wacce ita ce ta farko, ya shimfiɗa ta akan katifarsa ƴar sale, ya ɗauko gurminsa ya fito ya nufi bukkar baffansa wacce take tsakiya. Bai yi mamakin ganin ƙofar a rufe ba sa'an nan aka buɗe masa. Ya shiga ya tarar da innarsa da Baffa a zaune a gefen gadonsa na bano suna maƙyalƙyata, suka bi shi da kallo suna masa kallon taɓaɓɓe har zuwa lokacin da ya zauna a ƙasa innarsa ta fara magana. Daman na sha a jaraba kaɗan gurminka, wata rana sai ka kira 'ya'yan aljanu sun zauta ka, idan ba mahaukaci ba waye zai haƙo fatalwa ya kawo ta har gida? Baffa yayi murmushi tare da kallon gurminsa kallon mutu ka raba. Inna ba ta fatalwa na haƙo ba, fatalwa ba haƙo ta ake ba, zuwa take daga lahira ta ja mutum su koma tare, kuma tana zuwa ne lulluɓe da farin ƙyalle. Wannan ba fatalwa bace, mutum ce inna. Ba shakka aljanu sun haukata Baffa Buba, innarsu ta ce. Baffa yana maƙyarƙyata yayi ƙarfin hali ya ƙara magana bai Buba mahaukaci ina ne wannan, ai fatalwa ƴar gayu ce, dama an faɗa maka cewa akwai zamanin da zai zo ana zuwa ana haƙo fatalwa ƴan gayu kabari. Oho ni ba Baffa na shiga uku. Buba ya maraice, ni ba fatalwa na haƙo ba, mutum ce. Tunda mun faɗa maka ka ƙi ji, to sai ka shiga gaba da ita har zuwa lokacin da za ta janye ka ku koma lahira tare. Allah ya ja ka rai. Abinda Baffa ya ce wa Buba kenan kafin ya tashi ya fita a cikin ɗaki su tura ƙofa su ƙanƙame ta. Tsawon rana ba su fito ba, sun sake a tsakar gida ba inda suka buƙatar wani abu. Inna ce ma ƙarfin hali take ta in za ta fito waje a guje da ɗaki ta hau abu ta ke buƙata ta koma. Buba tsawon rana yana tare da halittar da mahaifiyarsa suke fassara ta da fatalwa, yana ta kallon yadda take bacci tana fitar da numfashi sama-sama. Da daddare ya ɗau gurminsa ya fita daga cikin ɗakin, ya je ya samo wata bishiya ya naɗe nesa kaɗan garin ɗakin, ya haye samanta ya fara kaɗa gurminsa, idonsa tar akan bukkarsa, haka bacci ya ɗauke shi. Da gari ya waye Buba ya farka baccinsa ya sauko akan bishiya. Abun farko da ya fara zuwa ransa bayan ya kaɗa gurminsa shine ya je ɗakinsa ya ga halittar da kyakkyawar halittar da ya hango take ciki. Lokacin da ya je yana ƙoƙarin shiga ciki sai ya ji ana kiran sunansa, ya juya ya tozali da inda ta ɗan leƙo da kanta waje a tsorace ta cikin buƙatar bukka ta ya fito da hannu sannan ta koma ciki. Ya shiga cikin bukkar ya same su zaune sun yi tagumi, ba su damu su amsa gaisuwar da ya musu ba. Baffa ya fara magana, Buba wai kai ne kai wane irin mutum ne mai kunnen ƙashi, wane irin ɗa ne da baya son farin cikin mahaifinsa ne. Na faɗa maka ka mayar da fatalwar nan inda ka kawo ta. Buba ya tsuge fuska, kallon farko da ya mata ya ji kwanta a ransa, ya ji sam sam ko kaɗan baya son rabuwa da ita, gashi kuma mahaifinsa sun matsa masa a kan ya mayar da ita tun inda ya haƙo ta. Inna ta ce. Baffa ya juya bayan gado ya ɗauko wani farin ƙyalle ya miƙa wa Buba. Karɓi wannan Buba, likkafani ne. Karɓa. Baffa ya ci gaba da cewa, duk inda zaka kai kana yawo tare da shi, saboda idan zaku tafi lahira inda ita zata wanke ka da kayan da yake jikinka, daga shi zaka, in kuma akwai likkafani a jikinka to inna zaka sutura. Menene maganar ka ta ƙarshe a gare mu? Suka fashe da kuka a lokaci guda. Idan ta je na yi muku kuma likila tare da ke Gata ɗaya nake son kayi mana, kuyi ƙoƙari ku gano inda duk kabarinsa yake, ku kai mini gurmina can. Wannan kenan. Bayan wata 3. Cikin wata 3 abubuwa da dama sun faru. A lokacin da labarin fatan Hadiza ya riske mutanen gida, ba shirin cikin halittar ɗumauciya da firgici suka nufo Gumel. A nan bayani ya fito cikin shugaban makaranta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, sai kun ji.